Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakul muhimman batutuwa, a yi muhimman bayanai, ko in ce muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. In kuma akwai wani babban lamari da ya taso, muna yi mutane fashin baki da bayanai muna musamman domin su fahimci inda an ka dosa. Kamar yadda na saba waɗi, shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu suka ko zagi ko taɓa shaksiyar wani a cikin shi wannan shiri. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu aiko mana da tambayoyi, masu wato yi mana gyara idan sun ga kuskure, masu ba mu shawara. Haka zalika da masu suka da masu zagi, duka muna yi muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato duk inda kuke. Akwai manya-manyan masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ya tsaya da kafafun shi, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, akwai Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu a nan Sokoto da Alhaji Babangida. Haka zalika idan muka sake koma ɓangaren Maiduguri, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Kabiru Kano da Shamsu Gwammaja, haka zalika akwai Alhaji Ali Koki da Abdulrahman Kano, duka suna ciki. Kamar yadda koyaushe muka saba, muna mika mu ga mutanen Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar, United States of America, Ingila, Belgium, in aka ce akwai Libya, akwai Saudi Arabia da sauran dai ƙasashe da ban kama sunansu ba. Kamar kowane lokaci ina tare da wanda muka saba gabatar muku da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana Al'amin Sokoto, kamar kowane lokaci ni ne ke gabatar da shi wannan shiri. Jama'a, ina ƙara muku fatan alkhairi. Shamsu, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta yi kunya. In an ka bi ta daga-daga kuma na ƙurya zai sha kashi. Sakamakon muhawarar da kun ka buga da Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, wanda nake jinjina mishi, ya mai da wannan fafatawa ta ku reality, wanda ya gayyato Garkuwar Cindo, ya gayyato Ali Kanan Bello don a raba wannan gaddamar da kun kai. Gaddamar ta ƙare?
A ina ko ta ƙare?
Ah?
Na ai wasan ba ta ƙare ba, yanzu ma an ka fara wasa ai.
To.
Saboda a ka san a rayuwa akwai wani abu guda. Wani yana da magana da cika baki. Wani idan dai abin da ka faɗi ba yadda yake so ne ba, ko kuma ba irin fahimtar shi ce ba, bai daidai ba. Wani kuma in dai ba shi ya faɗi ba, shi abin da ya faɗi kawai shi ne daidai. To Tambuwal ne haka yake. To amma alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala, jiya dai ni na san cewa over confidence yake ga cewa nashi jarumi zai yi ga yadda ya zaɓa. Sannan mutum ko ya so ko ya ƙi, yanzu har kai jiya yana faɗin wasa ce game da ni da shi.
Haka.
Idan na ce Alƙanan Bello nawa ne nan yanzu, ko kai kace zaka kama ni da ɓangaranci, sai na ce kamar rashin adalci.
Gaskiya ne, saboda shi ya fara.
Saboda shi cikin fili ya faɗi kafin ma a idan nan ya koyo shi yana faɗin cewa takaddama ce da ni da shi muke.
Haka.
Shi ya ɗauki Garkuwar Cindo, na ɗauki Alƙanan Bello.
Wannan gaskiya ne.
To da haka duk wanda ke zai ga lahina na ce Alƙanan Bello nawa ne, to rashin adalci ɗaya zai sa haka. Alhamdulillahi, jiya mun yi sharhi nan. Sharhin da muka yi jiya, a wataƙila na san za ka yi tuna percentage ɗin da na ba kowa.
55 45 kan basuwa.
Dan da ko duk rashin adalcin ka, in ka zo mai a raba percentage da rating ɗi ne, tsakani da Allah duk yadda kai mai rashin adalci, ai sai ka buga shi haka din.
Cewa Ali Kanin Bello shi ya ɗibi na dahuwa, Garkuwar Cindo ya ɗibi na gashi.
Sosai Saboda in ma kai nan za a zaunar da kai, kai ko dan gurma da in ba mai son rai ba wanda a'a shi sai yadda an kawai yake so, bi izinin Allah sai ya ba Garkuwa 40, ya ba Ali 60 ma.
Ga yadda dambe ya nuna.
Eh, to a bar shi akan yadda yake. Tsakani da Allah, akan yadda ne rating ɗin ne je, tsakani da Allah ba haka je ba. Kowa ya kalla, ba ni kadai ba.
Shamsu, ina ganin ma haɗa damben don raba wannan gardama, ina ganin babban kuskure ne kun ka aikata da shi da kai da shi, don na kalubalance ku duka. Akwai criteria da ake bi don judging, ba wai a haɗa cikin hili ba.
Cikin fili.
Saboda dama sun riga sun yi, kowa an san abin da Kowa an bari in dan sauka, zan baka dama kai cikakken bayani.
To ka san to ka san abin da ya kawo haka.
Inda ake wannan rating, da ma Kudawa an ka ɗogo musu guda uku waɗanda ake ji da su Kudawa.
A aje musu, a aje ma Garkuwar Cindo su da Ali Kanan Bello kowa ya da su. Saboda su dama sun riga sun kama yi. Wani ɗan dambe ne Garkuwar Cindo ya buge wanda Ali bai buge ba, shine za a duba a gani. Wane jarumi ne Garkuwar Cindo ya buge wanda Ali Kanan Bello shi ma ya buge shi? Haka ya kamata ku zauna ku yi fashin baki. Wace nasara ce Ali Kanan Bello ya samu wanda Garkuwar Cindo bai samu?
Inda an je akan ka'ida kenan.
To inda an bi ka'ida, amma wannan Dai an dai
Kai ne alƙalin wasa. Kai ne alƙalin wasa.
Na'am.
Ga ka'ida ranar da muka zo muka zauna akan adalci, maganar da kai cewa idan Shamsu zai yi magana ya sauka, in kai ma za ka yi magana sai ka sauka. Shamsu kai ma magana ya kaɗa ya ɗauki lokacin shi ya yi magana shi ya ƙare.
Gaskiya ne.
Ina ni abu ƙwara 10 na zo da su, cikin ƙwara 10 wallahi akwai wannan abin da kace. Ƙwara ɗaya na fara faɗi. Ya rikice ya hana yi. Amma da sai na ɗauko mai 'yan wasa waɗanda yanzu sun bige Garkuwar Cindo a ƙasa, kowa ya sani. Amma ba za ka ce sun bige Ali ba. In ko babu komi sai na ɗauko ma Dogon Sisko, na ɗauko ma Zazu. Kamar yadda kace ma cikin Kudawa ɗin.
Shamsu.
Sai na ɗauko ma Dogon Sisko, na ɗauko Zazu, in ce duk sun bige Garkuwar Cindo. Akwai wanda ke takura ke jinjina ma Allah ya ce zai zo ya sada da alƙalin.
Shamsu, akwai wani abu da na lura da shi a ran jiya, bari mu mai magana ran jiya. Shamsu, da ɗan kallo da ku 'yan jarida waɗanda su shagon wasu shagon Shamsu na Bahagon Shamsu na Zuka mai Jaruman Dambe TV.
Bahagon Shamsu na Emi,
Na duba Buhari, na duba su Sani Gidan Dare, na duba suwa. Wallahi tallahi wani na dibi kyamara ta na ga ba ma ɗauka shi ke ba. Akan tashin hankali wallahi hili ya ka ɗauka. Ya koma shi na kallon dambe akan tsabar tashin hankali. Na dibi wasu 'yan kallo wanda wani wallahi idanu ne hawaye suka yi.
Har da mai gidan dambe akwai inda da aka kai wata kokowa haka yake, haka yake.
Ni na waɗanda ma ana bugu, in ana kai sara tare da su aka kai sara. Ka gane Shamsu?
Kotun gurin ma da haka yake yarka zai faɗa baya.
Yasa damben jiya Me yasa damben jiya ya ɗau zahi, Shamsu? Ni shi nake son gane.
Na farko, dama wannan damben an saba yin shi. Inda aka fito. To kuma damben dama kuma yana da takaddama. Kwanan baya kaɗan Ali ya ma Garkuwa biyu. Garkuwa ya yi ma Ali ɗaya. Idan aka ce za a fara za a zo yau, kowa ganin yake nashi yana da rinjaye. Kafin jini. Sai aka zo kuma wannan muhawarar tamu sai ta haɗu. Sai ya zama cewa kuma abin ana yaɗa shi ne, kowa yana sani, ba ka zo a kan bishiya a sami ka baka labari ne ba, watsa shi aka yi. To ina da tabbacin cewa ba wai munan Sokoto da ke ma cikin filin ba.
Gaskiya ne.
Har masu kallo bayan an gama wanda an ɗaura kayan a kai ga abin da ya faru, ina kyautata da yawan su ma haka suke.
bayan an gama an
Da yawa haka suke. Na farko ɗan Jamus an bige mai Ali ba da jimawa ba. An zo za a yi da Garkuwa, so yake Ali ya yi winning saboda wancan raɗaɗin da yake ji garan shi ya rage.
Ya rage. Wannan gaskiya.
Shi kuma ɗan Gurmaɗa yana da buƙatar a bige Ali nan cikin wurin, musamman Garkuwar Cindo, saboda idan ana magana ta farin jini a Gurmaɗa har yau kuma magana ta fito. Garkuwar Cindo ne magana ta fito.
Saboda da saboda Garkuwar Cindo ne.
Rabon da aka taron da aka sosai. Sosai. Ka duba gidan damben nan, ka duba duk inda aka fito, har an yi ajo ajo, amma wace rana ce ta za ka ga gidan jiya yana ga ta akwai wanda ba mu samu wurin zama ba.
Ƙasa ne ga ana
Ƙasa za su zauna. Waye? Wallahi tallahi Garkuwa ne. Shi yasa kafin ma ya ci gaba nake cewa shi Garkuwa da Ali su gode ma Allah, ko shi ina faɗi ka sani da wannan baiwar da Allah ya musu, har yanzu su ne za su yi wasa. Duk da ba su za a ce matasa ba. Su za su yi wasa, amma ka duba yadda abu zai karbu.
Gaskiya ne.
Muhawara kaza, zagi in Allah ya yadda kaga dubu, zagi na ga dubu.
Wannan gaskiya ne.
To duk dai wannan wasa ce, to wannan wasa wannan abin su sun ka hasata ta.
Gaskiya ne.
Jamus suna da takaici duk da akwai abin da ya faru, amma dai Jamus suna da takaici, suna da buƙata ta wani abu daga Ali Kanan Bello yanzu, saboda idan Ali ya shi zai goge musu raɗaɗin bigewar da aka yi mayan kwanaki kaɗan da suka wuce.
Daga minti ko in ce sakan 10 na farko an ka fara yamuci da tashin hankali cikin wannan gidan dambe jiya. An ɗau minti guda ana kusa ga buhu ana buge-buge. Na kallo Musa Autan Yahayyan Tarasa, Musa abokina dogon nan kanina. Wallahi tallahi bai iya tsayi. Na hango ɗan kwata, na hango Tambuwar riƙe da microphone. Sai kafa shi ya daga shi dawo. Masu commentary akwai, ina jin yan jaridan mu wani yana commentary sai wuta ce ta ɗauki. Ya bari. Na su shi ne da garin Arewa. Shi mai gida yana bisa duci faɗuwa ya kasa ya zauna.
Ni ma ƙasa ni zaune jiya saboda tashin hankali da ake da wannan dambe. Shamsu, bayan an raba damben turmi na farko, na lura da sun yi wani abu wanda ba su taɓa yi ba.
Na'am.
Wallahi kowa sai da ya kwanci hannu.
Wallahi gajiya ce.
Gajiya ce, kowa ya gaji.
Kai bari, na farko shi dai ba zan iya gaya ba in kai ba ni ba kowa ma ka ga Garkuwar Cindo cikin bala'i da wahala.
Gaskiya ne.
Irin jiya to kallon da naka baka taba gani ba wallahi.
Cikin kwamentin na ka ji na ce cikin mugun.
Saboda Abinda yasa ka ji na ce haka.
Haka.
Suna yi da Ali, Ali yana riƙe shi amma bai taba dadewa riƙe da shi ba. In ya kuce ne ya bi shi ya sake riko shi kuma. In ya riko Wallahi dai ban taba ganin kwatankwacin jiya ba.
Inna lillahi.
Kuma sai aka zo still shi ma kuma Ali dukan da yake yi. Shi ma kuma ƙarshe ne gasar raguwa yake.
Raguwa yake.
Da aka zo daga ƙarshe shi kuma can ba mistake Ali ya bugo.
Eh, ya bugi chairman iska sai.
Sai ya bugi chairman. Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ni ka sa abin da sakamakon na bai katse ba.
A'a.
Wallahi ba dan da la ilaha illallah wa inna lillahi da nake faɗa.
Da ka rasa.
Na rantsa da Allah da sai na shiru.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ni akwai abubuwan da yanzu haka ba ni na zo kalla ba, na rantsa da Allah ban sana wadi ba.
Sai ka yi preview ka ji abin da aka faɗi. Ta haka commentary cikin Malam Shamsu. Ba lokaci ai sai ka yi preview.
Kai jama'a, kai jama'a.
Na taba zuwa an yi Kano ban mantawa. Aka yi dambe da Shagon Gwagwarwa da shi da Garkuwar Cindo. A lokacin Shagon Gwagwarwa ya sa Garkuwar Cindo gabar hannu da kafa duk ya fashe ma Garkuwar Cindo hanci, amma ka san ka yaro nan karhe da ake ce mai rodi ya kai rodi. Na rance da Allah haka haka tun ina commentary har ni koma ina faɗin dambe ya ɓaci. Dambe ya ɓaci kuma ya buge Shagon Gwagwarwa a rana duk cikin yanayin da yake ciki amma
To kai tambaye ka. Kai duk dan ayyukan commentary da na faɗi, duk dan da ke duniya yau wa ke iya cewa abin da Garkuwar Cindo babu shi.
Wallahi Ko rabin abin da tashin hankalin da ya ɗauka jiya yanzu Najeriya babu wanda
Babu. Ai a commentary na faɗi. Na ce dama shi kadai ke cewa wannan bala'in, to wallahi bai fasa ba, yau ma gashi ya ɗauki.
Gaskiya Garkuwa wai rodi ya kai rodi.
Ya kai rodi. Duk inda ake kira wallahi ya kai rodi. In ba da Ali na cikin hilin bagir ba ma zan ida shi wallahi. A ba malam.
Ali lokacin da shi na tafiya zai je wajen Abdullahi Wazirin ana mai waƙa sanin gidan ɗan kandini. Anya Ali ya fahimci ko wace waƙa ce aka yi mai dai.
To na farko dai da aka ji na farko bai fahimta ba iyaka tun da ya ga dan moya ya tara Garkuwar Cindo.
Ya san can
Ya san can tara shi ne aka yi. To da ya bi hanya ya je can ka tuna Ali idan ya je ana wani abin nan sai ga Ali tsaye kawai yana ta ce ga
Ya girgiza sosai haɗuwa ciki.
Yau ga ko da duba sai can ina cewa Ali bai hannu sai ga Garkuwar bai hannu.
Yana can yana kwance Ka san da na tsaya nan ga Ali kawa ne ba su yi mai ba sai ka koma wurin Baba Dan Moyi. Ko da na je can sai na isko Garkuwar Cindo yana cewa a walwale mai shi inda kullum ma yake wallahi bai gani.
Haka ake.
Dan kwata ya koma walwale mishi nan wurin.
Akwai wani wanda ya zo yana son ya aza mai abin nan.
Kuɗi.
A ya zo da kada ne sakwakwashe ne na gurma. Yana so ya goge jinin. Shi bai ma bai da abin da ya kawai bai tsaya da take da ba. Sannan bari in ga ma wani
Irin wannan guga ka san tana da ciwo ma a taba ta gaskiya ga dan.
Ina lokacin da aka yi suka kai can wurin nan. Inda ana sai da ya buɗa ya buɗa ɗin nan. To insha Allah Garkuwa ya yi kujera ta kai uku wurin nan.
Tahi.
Yana ta jewa hannu abin da zan gaya ma wallahi bai san ina Ali yake ba.
Kan buhu dai ni na ga uku.
To bai san ina Ali yake ba.
Hili ita ce ban ƙirga ba gaskiya.
To ina ga shi ma Ali buɗo wannan da ya yi. Kila bai ga mai Garkuwa ko shi da kyau.
To kuma ka Akwai wani darasi da ya kamata Ali ya ɗauka jiya bai ɗauka ba.
Amma da shi dai Garkuwa bai ganin Ali.
Kuma wallahi da an kashe shi ya kasu.
Eh sosai.
Ya je bayan hili disam abin da ya faru.
Sai ya jiyo hannu sai ya Sosai.
A Benin ana busawa. Ya ki tsayawa Garkuwa ya farfado ya caka ya faɗi.
Aka ba da kisa Jiya sosai.
Disam jiya. Suna bayan hili.
So haka ne.
Busa ya kai sara bai samu ba.
Kuma ya zo da kanshi kamar zai
Kuma da ya faɗi ihu ya tashi. Ko da ba a ba da
ko ba a ba da kisan ba dambe ya kare saboda wallahi celebration ba mai hana yan gurma da celebration.
Point na ƙarshe Shamsu ga dangane da wannan damben abin da na lura da shi Shamsu bayan an busa. Wai ka taɓa ganin Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello an bushewa za su rungume juna ana
Ya yi da a to ai kuma je ta dole ce cewa wallahi Allah ya so mu da aka bure har da baka taso wallahi wallahi kai dole ne Aminu haba tsakani da Allah kai rungumar ta dole ce saboda dawo wannan da an kai na ga to kowa tsoron ma wani yake nan.
Sannan yan kallo Shamsu babu wanda ya complain cewa an bushe musu dambe sai an ƙare sai an ƙara turmi kaza kaza. Ko wani ɗan kallo roƙon Allah shi kai Allah sa a bushe haka nan.
To kana yana ba dan kallo ɗaya ba da shagon nigar tambar ma haka ake.
Kowa na tana roƙon Allah sa a
Allah kowa haka yake.
Ai ba rafiri ya hura ba, Tambuwal shi ya ce rafiri ya huta, wasan ta yi.
Ta isa.
Hakan ne ba shi.
Kuma dare yayi, tunda ana magana zuwa sallah kaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi Matasa, kun ga yadda ake dambe, matasa yan dambe.
Raji'un. Ga damben da an kai. Ya kamata matasa yan dambe ku ga abin da ya faru jiya, kuma ku yi koyi da haka nan. Mutum ba da rai ya huta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kowa ba da rai gudu ya kare.
Garkuwa ƙarhi ne.
Ina dogon ɗan tagaye, ina shagon jawaya, ina autan Musan Gelange. To ku ba da rai ku huta da
Da gudu. Wallahi duk ka zo dambe, babban abin da ke zuciyarka bige ni za a yi ko kuma da tsoro, ba dambe ka zo yi ba, don sai ka samu matsala wallahi.
Wannan sako ne ga dogon ɗan tagaye, ga shagon jawaya da autan Musa, waɗanda manya-manyan yaran alamin Sokoto ne. Waɗanda muna ɗaya daga cikin waɗanda mun kai su ne, amma 'yan kallon damben jihar Sokoto sun samu ku tsoro ga zuciya, sun kare muku zuciya, ana ji da ku, ana son ku, ana son a yi muku alheri, amma 'yan kallo sun kare muku zuciya. Ko duk namijin da ya kare ga zuciya shan su bai doruwa.
Idan ya je ya diba ga tarihi, ya san wahalar da Ali Kanan Bello ya sha ga dambe kafin ya kawo nan, ya kalli bala'in da garkuwa ya sha kafin ya kawo nan. Yanzu presently ma ya je ya duba Zazu ya gani.
Wannan gaskiya.
Haɓa shi aka karya duk tsawon wani lokaci. Shi akwai abin da aka ma shi dogon ɗan tagaye makamancin wannan? Ba ai ba, duk matashin ɗan dambe ya sani ya share da ruwan nan.
Ina fata yaro, ina fata kaji sakona. Wannan saƙon zai amfani ka in kai amfani da shi. Shamsu, za mu je jihar Katsina.
Na'am.
Kafin mu sake dawowa, tun da gobe za a maimaita wannan.
Eh, sosai.
Eh, duk da wasu suna ganin cewa alkawarin da an kai yau Atanin ya kamata a maimaita shi, ba su san dalilin da yasa.
Babu shi gaskiya, ni kai na sai na yi wannan tambayar.
A daga shi zuwa ran Talata ba.
Sai na yi wannan tambayar yan mun je, don ban san hujja ba.
Tun da kai abin ya shafi ka.
Sosai. Sannan kuma
kana da haƙƙin in za a sa wasa a faɗa maka.
A gaya min saboda san ga lokacin ɗan wasa na zai zo. Amma bai yiwa kawai ka ansa rana kawai a zo rana kawai ka ce min ka daga
Ni ina da yaƙini in ni binciki zuciyarka da kai da Tambuwal ba ku san a maimaita damben nan. Duk kowa bai son ya faɗi.
Dama ya tsoro, amma Shamsu Shagon Diga ce a hude ko Tambuwal.
To, kai wani hasashe kan damben jihar Katsina cewa Yar Mage zai ba duniya mamaki ga damben jiya, wanda mutane da dama wasu su ce eh, wasu su ce a'a. Ka san shi ra'ayi riga ne kowa da irin tashi. Malam Zulkarnaini, ra'ayi riga ne kowa da irin tashi. To, an buga dambe an kare, ka kalli damben nan?
Na kalla sosai.
Abinda kai yi hasashe ko kai zaton shi faru ga wasan nan shi ya faru.
Dama abin da ai ban san ma wani abu kwara ɗaya wanda ni yi hasashe wanda nake tunanin ya faru wanda bai faru, babu shi.
Na'am.
Aminu, magana kwai kwara ɗaya ce nake son yi. Sau da yawa masu kallo yana so su fahimci wani abu. Idan na zo na yi magana, kila in wani can daban ya yi min abu kuka ji na yi magana, ba wai ina magana akan wai an yi min ban iya hankuri ko ya ɓata min, a'a, sometimes magana kan iya kawo magana.
Ko kuma don su in ba su fahimce ka ba su fahimce ka.
Yawwa. Wani ya muna tare da ƙani na jiya, ya turo min message. To ka san abin da yasa zan yi magana a nan, cewa wai wurin Yar Mage an shi namba na. Wai yanzu haka Yar Mage yana nan yana zagi na wai saboda na ce Yar Mage yana iya dambe da Bahagon Ali Kansila. Ya yi ma in mahaifiya ta haifa zagin da ni dai ni idan da ma ya ce min dan iska ne malala, duk abin da ya ga dama, amma ya ce min ni Shamsu. Amma sai sanyo uwata ciki gaba ɗaya ta yi zagi. Allah mai iko ne, mai kowa mai komai. Ya yi rantsuwar cewa zina uwar shi ta yi tahe cikin kasuwa idan Yar Mage ɗauke bugon Bahagon Ali Kansila ɗaya.
To.
Sai gashi Allah subhanahu wataala cikin ikon shi. Abinda na zo na yi hasashe completely ni kai tsaye na ga gashi shi ya faru. Don haka alhamdulillahi. Don haka mutane in na irin wannan magana, dalilin da yasa kawai na yi ta saboda sanyo Yar Mage yayi da cewa wai shi ya bashi namba ta.
Ƙarya yake.
Ƙarya yake, saboda shi Kano yake.
Gaskiya ƙarya
Jiya Yar Mage yana Katsina idan bijiya. Ka ci amana Yar Mage.
Bai yiwuwa ka ba Yar Mage ƙwarin gwiwa kuma shi zage ka.
Yar Mage ya zage ni.
Eh, shi
In bashi ƙwarin gwiwa kuma ya zage ni. A'a.
Wannan mutumin ƙarya ta shi.
Magana ka na san yana ji na ne shi yasa yana ji na.
Ƙarya ce shi kai da Allah.
Yana, a'a, ba Yar Mage ba.
A'a, shi wanda ya magana Allah.
Shi wancan ɗin. To dan dai Yar Mage da Bahagon Ali Kansila.
mu ban ma Ya yi ma Yar Mage ƙarya. Kana ji, ya yi ma Yar Mage ƙarya.
Da cewa yana zagi na.
Yana zagi kuma ƙarya ya kawa Yar Mage, saboda Yar Mage shi duk duniya bai wannan magana taka gajiya gajiya malami ɗaya ɗaya zai bashi gudunmuwar da ka ba da ka bashi, wanda abu ne ake ganin bai iyawa kace zai iya kuma zai iya mayan nasara. Saboda haka bai da dalilin da zai zage ka. Shi wannan mutumin ƙarya ce, kamar Buba Kiski ne. Ka san Buba Kiski babu abin da bai gaya mai tawaya ba, bai san yawo na wani aiki ba, ya kai har garin su tudu.
Doai ka san yanzu har ya ma zama Kai a na tsare kana da wata masaniya wai.
Zan ma
Wai yanzu ka san da cewa ma ya zama celebrity cikin garin, in ya biyo ma magana ake gajan an bige shi, sai shine aka ce an bige sai da wando ne ya tsage.
Buba Kiski, zan zo in hira da kai. Kai Buba Kiski. Ya ban ganka ka zo kallon damben jiya na Sokoto ba, Shamsu, da yake lokacin mai yana ta harara
Dan zan koma can din. Can din.
To.
Babu Alkansila ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Yar Mage ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Da yawa dibin suke ba yadda ma za a Yar Mage ya tsaya hannun shi ya taso ma ya iya kawowa ko kusa ga Bahagon Alkansila.
Gaskiya ne.
Ya kai mu Bahagon Alkansila duka masu kyau a jiya. Inda dai wasar ta kare babu wanda ya bige wani dalilin rauni da shi Yar Mage ce ya samu.
Wannan gaskiya ne.
To ina godiya da Allah subhanahu wataala da Allah ya min wannan rufin asirin nan, na zo na ya hasashe ga abin da ni nake dan fahimta ne ni. Ya ce ba zai iya baya. Yanzu sai ya dawo ya ce zai iya. To na san ya samu ƙwarin gwiwa ne, ya samu ƙwarin zuciya ne, ya ƙara training. Ba abu ne wanda kawai zai zo ya yi kai tsaye ba. To don haka Allah Ubangiji ya ci gaba da ba da nasara, Allah bai kiyaye rauni da kaddar da wasu
Idan Allah ya kai mu gobe Talata, akwai wannan shahararren damben na Ali Kanin Bello da shi da Garkuwar Cindo wanda za a maimaita. Kada kuma ta dambe ne na kuɗi naira 500,000, wanda a tarihi yana ɗaya daga cikin dambe mafi tsada, dambe na kuɗi mafi tsada wanda an kasa a harkar dambe, kuɗi naira 500,000, wanda da haka muke jinjina mashi Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto da irin wannan gagarumin a ƙoƙari da yake.
Wannan gaskiya ne. Tambuwal sosai.
Wannan ya nuna cewa wayannan 'yan wasa ba wai neman kuɗi kawai ake da su ba, su ma ana son su amfana.
Ana son su amfana kuma suna amfano wallahi, alhamdulillah.
Haka zalika a su kuma waɗanda suke wannan wasar, tunda suna gargare suna gab da bari, Ubangiji Allah ya ba kowa sana'a mai kyawu, sana'a wadda zai ci da kanshi da iyalin shi kuma ya taimaki 'yan uwansa.
Ko bayan ya bar ba, amin. Amin, Allah ya muku wannan alfarma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shamsu, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri da mun ka yi shi yanzu. A madadin masu ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, nan ɓangaren akwai wato Zulkarnaini Jaruman Dambe TV, sai 'yan Mazaje TV tare da
Zulkarnaini. Buhari Shehu Kajiji.
Ni Alamin Sokoto da na gabatar tare da Shagon Niga nike cewa mu haɗu gobe don ku ga kwaɓin lakan mai nakada, ku ga da Mulmulallen ƙarfe, ku ga ɗaukar tallan ba'u, ku ga ana kamun fakar ɓaidu duk a stadium na Sokoto.
Wasan ba ta ƙare ba, amma sai gobe za ta ƙare.
Ku huta lafiya.